السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه. أدى الأمانة الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وميزه بالعقل وزينه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخاتم أنبيائه. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على محجة البيضاء على طريقة واضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. ‘Yan uwa musulmi, barkamu da safiyar Alhamis 11 ga watan Ramadan. Bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, 21 ga watan March meladiya 2024. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya wa rayuwar mu albarka. Halin da muke ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. ‘Yan uwanmu da ke hannunsu, Allah ta'ala ka yi masa mafita. Goman farko sun ƙare a jiya, yau kuma mun shiga goma na tsakiya, wanda ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce goman farko akwai rahama a cikinsu, awwaluhu rahma wa wasatuhu al-maghfira, a tsakiyarsa kuma akwai gafara, wa akhiru itqu minan nar, a ƙarshensa kuma akwai yanci daga wuta. Allah ya sa mun dace da rahamarsa a goman farkon da suka gabata, kuma ya sanya mu yi dace da gafararsa a cikin goman tsakiya da muka shigo, ya kuma nuna mana goman ƙarshe kuma mu dace da yanci daga wuta. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin suratul Tauba, suratul Bara'a. Sura take magana akan yanke alaƙa tsakanin Allah da manzonsa da kuma kafirai, sannan da bayani akan nau'o'an kafirai har kashi uku, rabe-raben su zuwa gida uku, da kuma yadda kowane ya kamata musulmi su yi mu'amala da zamantakewa da shi. Jiya mun kai ƙarshen aya ta 60, bayani akan dangogin ko nau'o'in mutanen da ake ba su zakka da kuma bayani na kowanne daga cikinsu. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Wannan aya a dunkule ta ce ta yi bayani akan mutane, nau'o'in mutanen da suka cancanci a ba su zakka. Allah muna roƙon ka sa mu cikin masu bayarwa ba masu karɓa ba. Za mu tashi aya ta 61 a wannan sura mai albarka, suratul Tauba. Allah ya ce wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم، يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Bayan da Allah ya ambaci cewa a aya ta 58 cewa wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, ya Rasulullah, daga cikinsu akwai wanda yake zunɗenka, yake gulmanka game da zakka, cewa in an ba su su yarda, in kuma an hana su su yi fushi. Fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idahum yaskhatun. To sai Allah ya zo ya kare manzon sai ce ga waɗanda ya cancanta a ba zakka.
Sai kuma wata siffa ta su, wata ɗabi'a kuma ta munafukai. Ka san Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutum ne mai kunya, mutum ne mai kawaici. Za ka iya zuwa ka yi magana, ya san ƙarya kake yi, masa ya ƙyale ka. Kamar yadda suka dinga kawo uzurorin ƙarya, ar-rasul ya san waɗansu daga cikinsu ƙarya suke yi. Don da jin mutumin da zai ce shi abin da yasa yake so ya zauna a gida saboda ba ya iya haƙuri ya ga matan Turawa kada ya je ya zina, kai ka san ƙarya ne. Amma annabi ce to shikenan. To ire-iren waɗannan ɗabi'a na manzo Allah alaihi salatu wassalam, sai munafukai suka dinga amfani da wannan dama, suna ganin cewa kamar annabi baya fahimta. So in sun je suna tattaunawa tsakaninsu, sai suna cewa ai komai ka gaya masa ma yadda yake, ai annabi wawa ne, baya fahimtar gaskiya, duk abin da gaya masa karɓa yake, juji ne, komai aka kwaso aka jefa karɓa yake. Shine sai Allah ya maka annabi bayani, ya bayyana masa wannan ɗabi'a ta, sai ce wa minhum, daga ciki su munafikai akwai alladhina yu'dhuna an-nabiyya, wanda suke cutar da annabi, suke zunɗensa, suna gulmarsa, wa yaquluna, suna cewa huwa udhunun, ai shi kunne ne mai sauraren komai. Huwa udhunun, watan shi wawa ne, bi ma'ana duk magana da gaya masa kawai karɓa yake, duk abin da ya ji, duk abin da ka faɗa ji yake yi. Da shine Allah ta'ala ya ce a'a, qul, ka ce masu, udhunu khairin lakum, eh kunne ne amma kunnen alkhairi gare ku. Dan da annabi yana biye muku sai ya dinga tonon asirin ku, ko ba haka ba? Yanzu mutanen da suka yi ƙarya, inda ba su dace annabi mai kawaici ba ne ba sai tona asirin su gaban mutane ba? To bai zama alkhairi gare ku ya rufa muku asiri ba? Udhunu khairin lakum, eh kunne ne wanda yake sauraren duk maganganun da ka zo da su, ko da ya fahimci gaskiya ya kau da kai, sai ya zama alkhairi gare ku. Amma Allah ta'ala zai bayyana da sirrin ku. Amma yu'minu billahi wal yu'minu lil mu'minin, shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana imani da Allah, abinda duk Allah ya saukar masa na wahayi a gaya masa ɗabi'unku ya yarda, sannan kuma yana yarda da abinda mu'mini suka gaya masa. Ku daina ganin cewa kamar duk abin da gaya masa ya ji ya karɓa, ku ɗauka cewa bai bambance tsakanin ƙarya kuke ko ba ƙarya kuke ba. Ya san masu imani masu faɗan gaskiya, kuma ya san waɗanda suke maƙaryata, amma kawaici irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi yasa yake ƙyale ku. Wa rahmatu lil ladina amanu minkum, kuma shi manzon Allah alaihi salatu wassalam rahama ne ga masu imani daga cikin ku. Walladhina yu'dhuna Rasulallahi, waɗannan da suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da irin waɗannan kalmomi da irin wannan suka, su kira shi wawa wanda baya ainihin bambance a tsakanin, bai iya gane gaskiya, duk abin da gaya masa karɓa yake yi. Irin waɗannan mutane Allah ya ce lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu. Ya halifuna billahi lakum.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Kullun ɗabi'a ta munafiki ita ce rantsuwa. Ita rantsuwa ba a buƙatar ta matuƙar kana da gaskiya. Abin da ke sa mutum ya rantse shine in an yi musun abin da yake magana, ko kuma an nemi ya rantse din saboda rantsuwa ta zama shaidu a gare sa. To amma shi munafiki saboda rashin gaskiyarsa kullun cikin rantsuwa yake, kullun cikin rantsuwa yake. Ka kalli a cikin suratul munafiqun, Allah ta'ala ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai suka zo ce nashhadu, mun shaida, innaka, haƙiƙa kai, la rasulullahi, wallahi manzon Allah kake. Ba buƙatar ku rantse in dai kun yarda. Sai Allah ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Allah ya san lalle kai din wallahi manzon sa kake. Wallahu yashhadu, kuma Allah yana shaida, an innal munafiqina, lalle munafikai, la kadhibun, wallahi maƙaryata ne. Sai mai masdarar da irin maganar suka yi. So ba buƙatar rantsuwa ga mutumin duk da yake da gaskiya. To amma ɗabi'a ta munafukai kullum cikin rantsuwa suke, saboda suna ganin asirin zai tonu, so rantsuwar sai ta zama me? Sai ta zama kariya gare su. Shi yasa Allah ce ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Sun riƙi rantsuwar ta zama garkuwa gare su, ta zama kariya gare su. In sun rantse suna ganin in sun rantse shikenan sun sha. Sun manta Allah ya sani ƙarya suke.
kuma zai iya gaya manzansa cewa ƙarya suke yi. To don Allah, tunda har Allah ya san ƙarya kuke, kun sani, kuma zai iya gaya manzansa ƙarya kuke, to menene na rantsuwa ga waninsa? Wa ya kamata ku nemi yardarsa? Wa ya kamata ka nemi amincewarsa? Allah. Amma sai ku je kuna rantsewa mutane a banza don sun san mutane ba san gaibu ba. Amma Allahn da ya san gaibu, wanda kuma zai iya bayyana da gaibun ga manzansa, kun manta da su. To shine Allah ta'ala yake ga ya ce yahlifuna billahi lakum, suna rantsuwa da Allah a gare ku. Duk sanda suka zo wajen ku sai su rantse, liyurdukum, don su yarda da ku, don ku amince masu, don ku yarda da su, don ku ɗauka gaskiya suke yi. Sai ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu, hali kuma Allah da manzon su ne mafi cancanta an yurduhu, su nemi yardarsa mana. Allah ya kamata ku nemi yardarsa ba mutum ba, don shi Allah ya san gaiba kuma shi ke da azaba a hannunsa. Da Allah cikin ku akwai mai wutar jahannam a hannunsa wanda in na saba ma zai saka ni a ciki? Akwai mai aljanna da zai bani? To don me zan rantse maka in manta da Allah da yake da wuta da aljanna? Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da manzansa su ne mafi cancantan a nemi yardarsu. In kanu mu'minin, in dai munafikai sun zama masu imani, bai kama su rantse ma wani Allah ba, su manta ubangijin da yake da azaba a hannunsa. Alam ya alamu.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Alam ya alamu, shin munafikai su ba sani ba ne cewa annahu man yuhadidillaha wa rasula, cewa yanda al'amari yake duk mutumin da ya saba wa Allah da manzansa, duk wanda ya fito na fito da Allah da manzansa. Domin watan ittihad, watan alhada shine kai baran-baran da mutum ya ce kai kaza, ka ce ba za ka yi ba. To duk mutumin da ya saba wa Allah da manzansa, fa anna lahu nara jahannama, ba san cewa ba irin wannan mutum yana hakika yana da wutar jahannama da take jiransa, khalidan fiha, kuma zai dawwama a cikin wutar jahannaman. Zalikal khizyul azim, wannan kuma shine kaskanci babba, shine tozarta babba. In kana neman tozarci, kana neman kaskanci, kana neman wulakanci babba, shine shiga wutar jahannam. Shi yasa suka ce masu hankali, masu imani, masu hankali da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la'ayatin liman li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Sai suka ce me? Rabbana innaka man tudkhilan nar faqad akhzaita. Ya Ubangiji, duk wanda ka shigar da shi wata, ka taba tozarta shi, ka gama kunyata shi. Shin akwai kunya irin a ganka jahannam? Duk wata kunya ta duniya mai karewa ce, amma babban kunya ita ce ka shiga jahannam. Amma a yau sai ga mutane sun ce, sai mutum ma ya buɗe baki ya ce da ya kunya lahira ƙaya kunya duniya. Kunya duniya mai karewa. Yanzu abubuwa nawa aka yi na kunya duk an manta da su? Eh, abubuwa nawa? Kuna ganin ma Najeriya abun kunyan ma ya zama abun ado a yau, ko ba haka ba? Yau kowa ya zo ya saci kuɗi sai a ce hu hu, jarida ta ɗauka ya saci 100 billion, ya yi wane ne, sai ka ji an naɗa mai sarauta. To ina kunya a ciki? Ko ba haka ake ba? Sai ka ji an naɗa mai sarauta. Nan wani ya ibi biliyan 100 da wani abu, aka zo aka yi ta surutu, aka yi ta hi hi hi, ana ta wane ne, kafin a jima sai aka ce an bashi ajiyan Daura. Eh, ba ya zama mai aje kuɗi? Ka je ka aje masa kuɗin mana. Kuma wannan sarakun da su da wannan gidan sauron da su ake haɗa masu gidan sauro. Kowa jawo kuɗi sai a bashi sauro. Ni me yasa ba a bani ba? Saboda ban ja ba. Amma wallahi yanzu ana bani minista sai ka ji an ce shine dan masanin Birnin Magaji. Hajiya ta ce za su ba kinsa yan sarauta ne. Eh, duk da kowa ja kaya sai a naɗa shi sarauta, kowa ja kaya sai a naɗa shi sarauta. To yanzu Allah, abun kunya bai zama ado ba? Ka je ka samu duk gwamnonin nan da suka yi sata, ga sunan sai su je coci ana girmama su. Ka ji an ɗauki mutum an bai sarauta. To yanzu wannan abun na duniya da Allah ya ƙare, lahira kenan. Yanzu wannan hukunci ba za a tada shi lahira ba? Ba ajiyan Daura aka baka ba, ko sarautar Daura aka baka, sai an tada wannan magana kiyama.
Kuma a tada duk 'yan Najeriya a ce kun gan shi shine wanda ya ebi kuɗin ku, kowa ya zo ya kwashi nashi rabon. Kuma wallahi in wani ya yafe, wani ba zai yafe ba. Dole sai ka biya shi ko da sallah ko da azumin ka ko da kaza ko da kaza. Ko ba haka ba? To yanzu ya za ka zaɓi wannan kunyar bisa ga ta lahira? Ka zaɓi kunyar lahira bisa ga ta duniya? Wallahi ƙara duk kunyar duniya ka yi ta, in ka ƙare ka je lahira ka tsira, ya fi maka alkhairi. Shi yasa na sha faɗa na ce mutanen da EFCC ke kamawa, wannan taimakon ku aka yi in har su EFCC sun yi abin da ya kamata, don su ma sun koma su ma ja bado ja ɗauka. Sun koma gafiya, in ɓere ya sato su tare su ƙwace jakan su zazzage su iba su bashi nashi. Ba haka ake ba. Da haka ni ban ga amfani EFCC ba, a rusa ta. Ba ta da wani amfani wallah, kawai ta zama karen farauta. Wanda ake so a kamo sai a tura wow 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 ya je ya kamo. Da ya kamo ka kuma sai ya zagaya da kai, kai bera abin nan kyanwa, ina abin da kake ebo? Wallahi to ya biliyan 2 ce, to kawo 1.5 na ɗauki sauran ka tafi. Ba haka ake yi ba. Har su EFCC sun sani ai. Yanda ka tura mutum EFCC ma ƙara kai shi kotu, ai ta bula'in kotun ma haka. Duk ƙasar da ta rasa alƙalai, ta rasa shugabanni, ai babu ƙasa. Yanzu ga yaman sector ɗaya wanda babu corruption. Ga yaman EFCC za a je ko 'yan sanda, su da ma 'yan sanda an riga an saba. Su da ma an riga an saba. In ma an kai ka an san cewa da ma raba za a yi. To amma inda ake da hope su ne alƙalai. To sai aka zo an waye gari da alƙalai da lauyoyi duk an haɗa kai da EFCC da kowa, sai a je a haɗa kai a ebi abin da aka iba a sake ka. In kaga an ɗaure mutum baya da kuɗi. In kaga an ɗaure mutum bai raba ya bayar ba. Amma in dai zaka kasa ka ba su kenan an gama magana. An taɓa Najeriya irin wannan Najeriyanci a irin wanda ake a ƙasarmu? A ce mutum ya zo ya ce ya kashe mutum da kansa. Yanzu wanda ya kashe Hanifan nan, kun sake jin labarinsa? Wadda ta kashe wannan ɗan saurayin, kun sake jin labarinta? To me? Gwani da Gwani Aisan duk an tafi fa. Kawai sai aka ce wai an gano tana taɓin hankali. A'a, tana taɓin hankali yanzu kuma bayan ita ta faɗa da kanta. Shi ma wanda ya kashe waccan iyayya ne ƙarama aka ce yana taɓin hankali. Me ya jawo? Corruption. Corruption ne. So yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya roƙi Allah ya tsare shi da kunya da gobe kiyama. Amma kunyar duniya musamman irin ta Najeriya, yanzu nan ma sai ka yi suna. Yanzu ma abin kunyar nama ke sa ka yi suna. In an gama kuma shi kenan an rufe chapter, kai ta cin dukiyarka. Ba ga sunan mutane ne suka yi aka ambata sun sata sun sata. Waɗansu ma an je prison ɗin amma kuma an yafe sun fito sun ci gaba da rayuwarsu. To shine yake cewa rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzayta. Ya Allah, duk wanda ka shigar da shi wuta, to wannan mutum ka kunyata shi, ka tozarta shi, ka wulaƙanta shi. Amma duk abin da ba shiga wuta ba ne wallahi mai sauƙi ne. Dan zai zo ya wuce. Ko dai a manta kana da ranka an manta, ko kuma ka mutu a manta da tarihi. So wannan shine abin da Allah yake ga, ya ce zalikal khizyul azim. Wannan ita ce tozarta, ita ce kunyata, ita ce kaskanci mai girma a shigar da kai wutar jahannam. Allah ya tsare mu. Shi yasa ya ce faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz. Duk mutumin da aka tserato shi daga wuta aka sa shi aljanna, wannan ya samu tsira, ya samu babban rabo. Allah ka samu a cikin aljanna. Allah ka tsare mu daga kunya duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga kunya duniya da lahira. Allahumma astur uyubana fid dunya wal akhirah. Sai ya ce me?
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
To kullum munafukai abin da suke gudu a tona asirinsu. Kuma sirri na munafiki a zuciya yake, ba wanda ya san shi sai Allah. Za su rantse wa manzo Allah alaihi salatu wassalam, ya Rasulullah, in munafiki ya zo ya naɗe kansa ya kwantar da hankali yana ma magana, kai ka ce duniyan nan ba wanda yake ƙaunar ka kamar sa, amma wallahi ba wanda yake ƙin ka kamar sa. Shi yasa yafi komai hatsari, shine internal enemy, maƙiyin da kullum kana tare da shi. Gashi zai sake ma fuska ya nuna ma ƙauna, Ta ƙarshe, alhali kuma a dip a zuciyarsa baya son ka. To irin waɗannan mutane sun fi komai hatsari. Ya Rasulallah, anta habbun nasu ilai. Ya rasu, ai ba wanda nake so kamar ka, ai kaza, ai kaza. Ta amma annabi ya sani ne? Bai sani ba. Ta amma kuma kullun cikin tsoro suke, don in an saukar da wahayi za a bayyanar da sirrinsu. Shine Allah ta'ala ce ya hadarul munafiquna, munafikai na cikin tsoro da sauna, an tunazzal alaihim suratun, kada wata sura fa ta sauka a kansu mai ba da labari a kansu, ta bi'un bima fi qulubi, wadda za ta ba da labari abin da ke cikin zukatansu, cewa abin da suka faɗa ƙarya ne. Wannan shi kaɗai munafiki yake tsoro. Qul istahzi'u, Allah ya ce ku ci gaba da izgili, kuna yawa manzo Allah izgili, ku ce masa udhunun, ku ce wane ne, kuna sukata akan duk abin da kuke, ku je ku yi ta yi. Inna Allaha mukhrijum ma tahdharun, lalle Allah zai fitar abin da kuke tsoro ɗin nan, sai ya bayyana shi. Sai ya ce me?
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Lokacin da aka je, tunda ana magana akan yaƙin Tabuka, an je yaƙin Tabuka, lokacin da ake kan dawowa, sai munafukai, kasan kullum suna da group nasu, sai munafukai suka yi gungu suna ta hira, aka dinga sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki suka ce la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Ai in muka koma Madinan nan sai mun kori kaskantattu daga cikin mu, kaskantattu bakin nan, wai annabi ne da sabu su ne kaskantattu. La yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, mu da muke da gare mabuwaya masu ji masu fada aji, wallahi sai mun kori kaskantattun nan. Sai Allah ce qad kafartum la ta'tadiru.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allahu tabaraka wa ta'ala ce la ta'tadiru, kada ku kawo wani uzuri, kada ku kawo wani excuses cewa wai wasa kuke, wai kaza kuke. Qad kafartum ba'da imanikum, hakika kun kafirta bayan imanin. Duk mutumin da ya izgile da Allah ko ya izgile da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya izgile da Alqur'ani ya zama kafiri. Da wannan ayar ita ce take kafirta duk mutumin da ya izgile. Saboda haka dole sai mutum ya bi a hankali. Kar ka dinga izgile da ayoyi da addinin Allah. Mace ta sa hijabi da niqabi kai mata izgili. Mutum ya bar dogon geme kamar izgili. Mutum ya ɗage wandonsa kamar izgili. Yace duk wannan da ka sani in kai ka kafirta. Domin addini ne kuma izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da kuwa akwai sunnar da kai baka iya yinta, to kar ka izgili da mai yinta. Duk abin da ka san baka iya. Yanzu misali sa niqabi ai ba dole ba ne ko? To amma wadda ta saka ta yi me? Ta yi kyauta, kuma ta yi kwaikwayo da addini, kuma ta samu kamala, kuma ta kare kanta daga fitina mazaje, kuma ta kare mu mazaje daga fitina nata. To amma sai a ce kalle ta wai niqabi, wai su iyayen, wai su imani. To faɗan haka shi ma izgili ne. Don sa niqabi addini ne, sa hijabi addini ne, ko ba haka ba? Ɗage wando addini ne. Duk wani abu da aka ce addini ne, ka zo kai izgili da shi yana fitar da kai musulunci. Da haka ba a izgili da addini, ba a izgili da alqur'ani, ba a izgili da wanda suke kwaikwayo da manzon Allah alaihi salatu wasallam, ba a izgili da Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya haka, Allah ce qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imanin. Kuna musulmi amma kun fita daga cikin musuluncin. An gane? Sai ce inna afu an ta'ifatin minkum, in ma mun yafe wani ɓangare daga cikin ku, waɗansu jama'a daga cikin ku saboda sun tuba, nu'adhib ta'ifatan, amma za mu azabtar da waɗansu ɓangare daga cikin ku bi annahum kanu mujrimin, domin sun kasance masu laifi. Wasu malamai suka ce ana magana akan mutanen da ake san da ake tattaunawar, su dai suna ji ne suna dariya, kenan su ba sa baki ba, amma laifi ne ana saba wa Allah ka zauna inda ake saba wa Allah. Kuma da suka ce ya Rasulullah, mu dai ba mu ce komai ba, amma gaskiya mun yi dariya da ake magana. Sai Allah ce to irin waɗannan za mu yafe masu.
Amma wanda suke jigajigan abun, da wanda ya kirkiro maganar, da wanda suka dinga sa baki, su ka Allah ce sai mun azabtar da su. Yasa duk inda aka je ana magana ta sharri, kar ka sa bakinka. In dai har ba za ka iya tashi ka bar wajen ba, to ba za ka iya canzawa ba, to kar ka sa baki. Ka yi shiru ko ka tashi ka bar wajen. Domin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu, an idza sami'tum ayatin la yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. In kun ji ana izgili da ayoyin Allah, ana kutsa kai, ana tattauna magana ba dace ba, ya ce to kar ku zauna da irin waɗannan mutane har sai sun shiga wata hirar da ba ita ba. Sai an shiga wata hirar da ba ita ba. Innakum idan mithluhum. In kuwa kuka zauna aka ci gaba da hiran tare da ku, to kun zama ɗaya da su, in ji Allah. Inna Allah jami'ul munafiqin wal kafirin fi jahannama jami'a. Kuma Allah zai tattara kafirai da munafikai a cikin jahannama gaba ɗaya. Duk sanda aka zo ana hira, a soki wani, za a yi gulman wani, to kai ƙoƙari ka zama mai amru bil ma'ruf. Jiya makaranto ai cikin waɗansu, wani daga cikin sahabbai ba ya soki Ka'ab ibn Malikin ba? Annabi ya ce ma fa'ala Ka'ab ibn Malikin, me ya samu Ka'ab ibn Malikin ban gan shi ba a wannan yaƙi da aka zo? Buɗe bakin sai ce habasahu bardahu ya rasul, ya rasulullah, waɗansu riguna sababbi da ya saya su ne suka hana shi zuwa yaƙi. Wan nadhru fi itbai, da kuma kallon gefe yana yanga, shi ya hana shi zuwa yaƙi. Kaga me yake so yayi? Gulma. Amma nan take aka samu Azum Jabal ya ce bi isa ma qulta, tir da abin da ka faɗa, wallahi ya rasulullah ma alimna alaihi illa khaira, mu ba mu san komai da wani ba sai alkhairi. Wannan shi ake so daga musulmi. In ka ji ana suka ɗan uwanka, ka zama mai amru bil ma'ruf. Amma a yau haka muke, neman ake kawai ka ce wani yayi kaza, wani ya ɗora abun da ma ba shi ba. Kana kawo abincin, wani zai kawo gishiri da magi da wane duk ya zuba, abun da ma bai yi ba a ɗora masa. Wannan shine halin da musulmi suka samu kansu. Kamata yi in an taso da magana wadda ba ta gaskiya ba ko ta gulman wani, sai a samu wanda za su hana. In kuma har ba za ka hana ba, ko ka bar wajen ko kuma kar ka ƙara komai. Don in ka ƙara, kaga ka mai ƙazafi. Duk abin da ka ƙara wanda ba aikata ba, ka mai ƙazafi. Allah ta'ala ka shirya da mu. Shine Allahu tabaraka wa ta'ala ce inna afan ta'ifatin minkum, idan ma mun yafe mu wasu ɓangare daga cikin ku, nu'adhib ta'ifatan, to za mu azabtar da waɗansu jama'a daga cikin ku, bi annahum kanu mujrimin, domin sun kasance su ne asalin masu laifi, su suka kirkiro magana kuma su suka dinga izgili da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Almunafiquna wal munafiqatu.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم.
Eh na'am.
نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Almunafiquna wal munafiqatu, da munafukai maza da munafukai mata, Allah ce ba'dhum min ba'd, sashen su daga sashe yake, bi ma'ana ɗabi'ar su iri ɗaya ne. Yadda ake da me, yadda ake da munafukai a cikin maza, haka ake da munafukai a cikin mata. Yadda ake samu masu soke-soke da gulma-gulma a cikin maza, haka ake samu a cikin mata. Ba'dhum min ba'd, sashen su daga sashe yake. Kowanne yana da siffa ta munafukai tare da shi. A can baya zaka tarar cewa gulma an fi samunta a wajen wa? A wajen mata. To amma yanzu maza sun yi primary, sun fita sun yi secondary, an yi first degree, an yi secondary, an yi masters, har da masu PhD, har professors akwai na gulma maza a yau. Da ba a san namiji da gulma ba, don shi kullum neman abinci ne a gabansa, ya zai ci da iyali. To yau mun zama kawai 'yan zama a ta gulma. Shi yasa ar-rasul sallallahu alaihi ya ja kunnen sahabbai ya ce iyyakum wal julus fi turqat, ka shedin ku da zama a majalisa bakin hanyoyi kuna hira. Domin duk sanda aka zo aka zauna sai an yi tattauna, sai an ci nama wani, sai an yi kaza. Suka ce ya rasulullah, fama lana min buddin min majalisina, mu ba ma iya sai mun zauna don mu ɗebe ma juna kewa, na tahaddatha fiha, muna ɗan tattaunawa, an je an dawo daga aiki, wannan ya dawo daga faskare, wannan daga noma, wannan daga office, mu ɗan zauna a ɗan cirewa juna kewa. Sai Allah ya ce fa in abaitum illa aljulus, in kun kiyarda ba ku ji magana ta ba, kuna son dole sai kun zauna, fa atu tariqa haqqahu, to ku baiwa hanya haƙƙinta.
Duk wanda ya zauna majalisa ya ba majalisa haƙƙinta. Suka ce wa ma haqqu tariq ya Rasulullah, menene haƙƙin hanya? Annabi ya ce gaddul basar, ku rufe idanunka da kallon haram. Ɗaya kenan. Wa kafful adha, ku kame hannayenku da harsunanku daga cutar da mutane, kar ku yi gulma, kar ku zagi kowa. Wal amru bil ma'ruf, kuma ku yi umarni da kyawawan ayyuka, lokacin sallah ya tashi ayi sallah, a dinga sadaka, a dinga kaza. Wan nahyu anil munkar, kuma ku yi han daga munanan ayyuka. Idan ba a samu wannan sharuɗa guda huɗu ba, to kar ka zauna majalisa. Falyasauka baituk, ka je gida ka zauna ka yi wasa da yara ma yafi maka alkhairi. Ka yi wasa da yaranka yafi maka alkhairi. To a yau sai aka waye gari gulmar ma ta wuce bakin hanya, ta shiga har cikin masallaci. Yau da yawan masallatayyanmu za ga an gama sallah, gafa malami ko liman ko irinsa yana karatu, amma mutane gulma. Cikin wanda ake gulma har da shi. Yana fa gaya musu hadisan manzo Allah, amma ana gulmansa. To ina al'umma za ta je? Ar-rasul alayhi salatu abu ne yake cewa ya'ti ala nasi zamanun, zamani zai zo wa mutane ya tahaddathuna fil masajid, za su kuma suna hira a cikin masallaci. In ka ga irin waɗannan mutanen, ya ce fala tujazisuhum, kar ka zauna tare da su, wala tu'akiluhum, kar ka ci abinci tare da su, wala tusharibuhum, kar ka sha tare da su, wala tankihu lahum, wala tankahu minhum, kar ka aura, wala tunakihu, kar ka aura da garis, kar ka aure musu ƴaƴanka. Ulaika ashrarun nas, wannan su ne mafi sharrin mutane. Ka rasa inda zaka yi gulma sai masallaci. Wasu kuma an gama sallar ƙwaya-ƙwaya sai a fita waje, kawai ba a da aiki sai gulma. Ka gama tara ladar, yanzu shikenan ka zuba lada a cikin kwando tana zurarewa. Tunda ka taro ladan da ka yi na sallah, kuma ka fito ka zuba a kwando, ka zagi wancan ta zurare, ka zagi wancan ta zurare, kafin ka tafi gida duk ka lalata ladar, kila ma ka ci haƙƙin da ba naka. Shine halin da al'umma ta samu kanta a ciki. A yau in ma baka gulma, ganin akai kamar kai baka waye ba. Ana ganin gulmar ita ce wayewa. Sai ka zo ka soki wane, ka zagi wane, ka ce wane kaza, sannan ake ɗaukar ka kai wayayye, sannan ake ɗaukar ka ma aboki. To bi isa aboki. Kada mutum ya sa kansa a cikin irin wannan, musamman kuma abin da ya shafi izgile da addini. Allah ta'ala ka tsare mana imanin mu. Don haka munafukai maza da munafukai mata ba'dhum min ba'd, sashen su daga sashe ne. Kowanne suna da group nasu, mata na da group nasu, maza ma suna da group nasu. Yanda ake da group a cikin maza na munafukai, haka ake da shi a cikin mata a cikin gidaje suna gulma. Sanda aka zo da ƙazafi na Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, mahaifiyarmu, da aka zo da ƙazafin ta yi zina, ai ba maza kaɗai suka yi gulma, mata a cikin gida haka aka dinga zuwa gida-gida ana zagayawa. Akwai Hamnatu bintu Jahash, ƙanwar Zainab bintu Jahash. Zainab matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga kishiyar Nana Aisha ce, abokiyar zamanta ce, kuma ba ma wai abokiyar zama common ba, a'a, wadda suke competition wajen kyau da kwalliya da sauran. Yace wahiyar da ta sami ni, ita ce take competition da ni fa. Amma annabi yana kiranta ya ce, ya Zainabu, ki gaya man da Allah me kika sani game da Aisha? Tace ya Rasulullah, a'i sam'i wa basari, wallahi ma alimtu minha illa khaira. Kishiya fa. Allah ya tsare man jina da ganina, wallahi ban san wani ɗabi'a ta Aisha sai alkhairi, wadda take competition da ita. Yanzu ki a samu kishiyarki a ce ta yi irin wannan, a zo a ce yaya, ka zo ka ci labari, har abin da ba a yi wallahi sai ta faɗa. To ai dama kar mu faɗa a ce kishi ne, dama ka san ƙara mai shiru yan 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 yan, ai ta zubowa. Amma ku kalli abokiyar zamanta saboda imani, ta ce a i sam'i wa basari ya Rasulullah, Allah ya tsare man jina da ganina daga sharri, wallahi ma alimtu minha illa khaira, ni ban san wani ɗabi'an Aisha ba sai alkhairi. Kaji fa, yau abokiyar zama kishiya ke ba da kyakkyawan shaida daga kishiyarta, kuma da suke competition, ba ma wata tsohuwa ballanta a ce a tsohuwa ce ba ta ma tare da ita. To kaga amma abin muhallin shahid shine kanwar ita Zainab bintu Jahash, Hamnatu bintu Jahash, ita kuma ita ke taya yayarta kishi. Kawai sai ta ɗauki magana ta dinga yaɗawa a cikin gari.
Ta je wannan gida ta zauna, kai kun san ko me ake ciki kuwa? Kun san Abuja nan ta kama da wuta? Matar shugaban ƙasa ta yi kaza, ta yi kaza. Ba haka ake yi ba. Tunda lokacin ba waya. Yanzu lokacin social media, gulma ma ta koma kai kaɗai sai kai ta yin a kayanka, ba sai ka je wani waje ba. To amma tunda can ba waya, sai ta zagaya. Kuma Madinan guda nawa ce? Ta je wannan gida, ta je wannan gida, ta je wannan gida. Tana cikin wanda aka yi bulala abin nan, bulala 100 ko bulala 100 na ƙazafi. Ƙanwar Zainab binta Jahsh, ga yayarta a cikin gida ta ce ma alimtu minha illa khaira, ke kuma yar iya yi kika zo kina yaɗa ƙarya. So ashe ya nuna kenan akwai munafukai a cikin maza, akwai kuma munafukai a cikin mata, ba abun min ba. Kuma duk siffa iri ɗaya ce, duk gulma iri ɗaya ce. Karka ce wai gawa da tafi yar dama dama, babu mai yar dama dama, duk gulma gulma ce. Sai Allah ya ta'ala ce cikin ɗabi'unsu kuma ya amuru da bil munkar, su suna amur da munanan ayyuka, kullum son suka yi a saba wa Allah. In dai abu ne na saɓon Allah, to su ne gaba gaba. Za ka samu munafukai in dai abu da ya saɓi saɓon Allah ne, su ne gaba gaba. Idan an zo ana son aikata alkhairi, ba za ka same su ba. Wa yanhauna anil ma'ruf, suna hani daga kyawawan ayyuka. In dai alkhairi ne, to sai sun hana. Za ka isko idan da za a ce za a taimaki wani, kila kin yi niyya za ki taimaki wata, kila da 'yan 200,000 nan ko 500 za ta yi sana'a ko abin da ya kama da shi. In dai akwai munafukai tare da ke, sai sun ci, haba wance, za ki wasting kuɗinki, kamar wance ma sai kin ba 200,000, 10,000 ma ya ishi, talaka ce fa. Kaga ta yi mai annahayu anil ma'ruf, ta yi hani daga kyakkyawan aiki. Duk mutumin da ka tashi aikin alkhairi yayi ƙoƙari ya rage maka shi, wallahi ba masoyinka ba ne. Kamata duk wanda zai yi aikin alkhairi, ko dai ka bar shi yanda ya yi, ko ka ce ya ƙara. Ta yi niyya za ta ba da 100,000, ta ba baiwa Allah ta jaja ce da ma kin ƙara mata. Ke ma sai Allah ya ce mala'iku ku gaya mata ni ma zan ƙara mata. Amma annahyu anil munkar, annahyu anil ma'ruf aikin munafikai ne. Ya amuruna bil munkari wa yanhauna anil ma'ruf, sannan wa yaqbiduna aydiyahum. Bayan hanin da suke kuma ga su da bakar rowa, su ba za su bayar ba, kuma za su bari wani ya bayar ba. Sun zama manna'una lil khair, sun zama masu hana alkhairi. Duk wanda ya zama manna'u lil khair, Allah yana fushi da shi. In har ba za ka iya bayarwa ba, to kar ka hana wani ya bayar. Yana da cikin mafi girman sharri a ce kai ba za ka yi ba kuma ka hana wani ya yi. In dai alkhairi ne, duk abin da ka san ba za ka iya ba wani zai aikata alkhairi, to kar ka hana shi. Ko ka yi encouraging nashi ya ƙara ko ya yi, ko kuma ka yi shiru ɗinka. Amma ka zo ka hana, to ka jefa kanka a cikin turba ta sharri. Shi ne wa yaqbiduna aydihim, kuma suna damƙe hannayensu, ba sa son su ciyar, ba su an ci a kawo taimako yaƙin Tabuka, duk sun je munafukai sun hana. In mutum ya ɗauko dukiya zai kawo, sai su tare, sai ina za ka kai? Yanzu waɗannan mutane wai wani abu za su yaƙi da tura, hasaran kuɗinka za ka yi. Kai ka taɓa gani yanzu kawai an ce tura nan sun kai 100,000 da wani abu, su kuma suna ɗan 30,000, wai za su kama turawa a je yaƙi. To turawa an gaya musu muni, za ka yi hasarar dukiyanka, sai ya rage ko ya koma da ita. Haka suka dinga yi, sannan ba su kawo nasu ba. Shine wa yaqbiduna aydiyahum. Allah ya ce nasullaha fa nasiyahum, sun manta Allah kuma Allah ya manta da su. Yadda suka manta da Allah shine sun manta cewa za su haɗu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sannan kuma zai masa hisabi. Abinda ka bayar shi Allah zai mayan maka, ya ninninka maka. To in kuma ka hana kuma shikenan, Allah da Allah da kansa yake cewa yabna adam anfiq unfiq alaik, ya kai da adam ka ciyar mana ni ma in ciyar da kai. Duk abun da ka bayar to Allah ta'ala zai ninnin maka shi ya baka. Kuma in zaka bayar din, kamar yadda faɗa jiya, a hannun Allah zai sauka. So ba in zaka yi sai ka sanya zaka yi. In ka bayar a wulaƙance, ka san wanda ka ba. In ka bayar da girmamawa, ka san wanda ka ba. Shi yasa ake so wanda duk zaka bashi alkhairi, in akwai halin kada kowa ya san daga kai sai shi sai Ubangiji, ya fi kyau. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi. In kun yi sadaka a waje, matuƙar akwai ikhlasi, babu laifi. Amma ce wa in tukhfuha wa tu'tuha fuqara fa huwa khairul lakum. Da za ku ɓoye ta ku je ku kai wa mabukata wannan sadakar taku ko taimakon naku, shi fi alkhairi gare ku. In akwai hali, kar ka taɓa barin wani ya san cewar Ka taimaka ma wani, sai in shi ne je ya faɗa. Wannan Allah ce shi fi alkhairi gare ka, shine hanya mafi sauƙi na gudun riya. Idan shi ya je ya faɗa, wannan kuma shi ya faɗa, ba kai ka faɗa ba. Ku kalli Sayyidina Abubakar, duk alkhairin da ya yi ɗin nan, bayin da suka taimaka masa waje ya raba alkhairin fa, sai da ya zo ce dalilin haka ya ‘yanta sun zama ‘ya'ya, sannan kuma ga naku dukiyar, ku je na ‘yanta ku, kuma ku je ku zama independent, ku bar garin nan, kada wani ya gan kuma ku iya gaya masa. Ya ce an shudukum billahi Allah tukhbiranna ahadan, ina haɗa ku da Allah kar ku gaya wa kowa, wa illa ashkukum ila allamil ghuyub, in kuma kuka faɗa wallahi ina kai ƙaran ku zuwa ga Allah, Allah ya isa. Kayi alkhairi kuma ka ce in mutum ya faɗa Allah ya isa. Akwai ikhlasin da ya kai wannan? To wannan shi ake buƙata daga mutane. Kar mu zama kamar munafikai, wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum, sun manta Allah, Allah ya manta su. Sai Allah ta'ala ce innal munafiqina, haƙiƙa munafikai maza da mata in haɗe su jam'in su, humul fasiquna, su ne fasikai na gaskiya. Menene sakamakon su? Menene sakamakon da Allah ya musu tanaji?
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها.
Na'am.
هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Wa'ada Allahu almunafiqina wal munafiqati, Allah yayi alƙawari wa munafikai maza da munafikai mata, ya masu alƙawari, wal kuffara, su da kafirai. Alƙawarin da ya musu ne nara jahannam, ya musu alƙawarin shiga wutar jahannam, kuma khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan wutar. In fact, su kan kafirai ma suna saman su, da ya ce innal munafiqina fi darkil asfal minan nar walan tajid lahu nasira. Lalle munafikai su ne ƙarƙashin foundation na wuta. Yau a waye gari kana da sunan musulmi, an kayi sallah, kayi azumi, amma saboda munafici a ce kuma kana ƙarƙashin Fir'auna da Haman da Ƙaruna. Haba, ka gaya min ƙasƙancin da ya kai wannan. Zalika al-khizyul azim, wannan shine ƙasƙanci babba. A ce a nan muna ganin ka mutumin kirki, amma a tashi kiyama a ganka cikin wutar jahannama, jahannama ma can ƙasa ƙasa. To alƙawari na Allah ya masa darajin nara jahannama khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan wuta. Hiya hasbuhum, kuma ita ce maishin su, shine abin da zai ishe su, ita ce watan sakamakon da ya dace da su, inji Allah. Wa la'anahumullah, kuma Allah ya tsine musu albarka. Domin la'anta tana nufin nisanta daga rahamar Ubangiji, ba su ba rahamar, babu ma ran fitowa ballanta su samu rahamar Ubangiji. Walahum azabun muqim, kuma suna da azaba muqimin, zaunanniya, tabbatacciya ta har abada da ba ta karewa. Allah ya tsare mu. Kallazina min qablikum.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Ya ce to tunda sun ƙi ciyar da dukiya ba, ya ce wai qabiduna aydiyahum ba, munafikai na damƙe hannayensu, ba sa ciyarwa, ba sa kawo fi sabilillahi, ba sa ciyarwa a yaƙi don jihadi. Sai ce kallazina min qablihim, ai kamar da suka gabace su ne, ai kanu ashadda minhum quwwatan, sun kasance sun fi tsananin ƙarfi. In ana magana ƙarfi aka yi magana Adawa, Samuda, ai an gama ƙarfi. Allah da kansa tabaraka wa ta'ala yake cewa hal fi zalika qasamul ladhi Hijr alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad. Baga abinda ubangijin kai aikata da Adawa ba, Irama zatil imad, wanda suke ainihin a garin Iran, wanda suke masu saƙa watan ƙirar jiki wanda ba a taɓa yin sa ba, allati lam yukhlaq mithlaha fil bilad, wanda ba a taɓa halittar irin su ba a duniya. Duk ƙarfin da za ka yi a duniya ba za ka yi Adawa ba, saboda tsananin ƙarfi suna ganin ma duniya ba wanda ya kai su ƙarfi.
Suka ce man ashaddu minna quwwa, wa ya kai mu ƙarfi? Allah ya ce awalam ya'lamu anna Allah alladhi awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahu ashaddu minhum quwwa. Ba sa ganin Allah da ya halicce su yafi tsananin ƙarfi. Wa kanu bi ayatina yajhadun, sun kasance suna musu da ayoyin. Suka gama aka halaka su. Fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin hisad, muka aika musu iska mai tsananin ƙarfi da ƙara a cikin kwanuka a jere. Fa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Kwana bakwai, sab'a layalin, watan dare bakwai da yini takwas, ba yankewa, iska ne gashin ba kakkautawa. Kun ga yadda hurricane take, kun ga yadda Katrina take wa duniya, ta zo ta babbake, kaga an daga jirgi da kasan daga leda, jirgin saman nan duk nauyinsa, kaga gida da shi da komai an daga shi duka. To ballanta kuma dan adam. To Allah da ke da wannan ƙarfi kake jayayya da shi? To ashaddu minhum quwwa, sun fi tsananin ƙarfi, wa akthara amwalan wa aulada, sun fi yawan dukiya da 'ya'ya. In 'ya'ya kake takama, akwai wanda a duniya ya haifi 'ya'ya 1000 tsatsonsa. To kai nawa ka haifa? Ballanta lokacin tinubanization ma ƙoƙarin ragewa kake yi. Tinubanization policy ma ya samu mutane na gudun haifa 'ya'ya, ko ba haka ba? To su suna da 'ya'ya da yawa, sannan ga dukiya mai yawa. Ka kai ƙaruna ne? Dukiyarka guda nawa ce? To sai Allah ce fastamta'u bi khalaqihim, su waɗancan da suka wuce sun riga sun ji daɗi da rabon da muka ba su na dukiya da 'ya'ya. Kuma fastamta'tum bi khalaqikum, kuma ku ji daɗi zuwa ɗan lokacin da muka ba ku da kuma rabon da muka iba muku na dukiyar. Ba ka wuce rabonka, duk ƙarfinka, duk wayonka, ba ka wuce rabon da Allah ya yanka maka. Kamar stamta alladhina min qablikum bi khalaqihim, ku ji daɗi kamar yadda waɗanda suka zo gabanin ku su ma suka ji daɗi da ainihin rabon da muka ba su. Wa khuttum kalladhi khadu, kuma ga kunan kun yi ta'addanci, kun kutsa kai, kun yi sabon Allah, kuna yin abin da ga dama kamar yadda suka yi. Kun samu dukiya da lafiya da iba abin nan, kuna ta ainihin watan ta'addanci, kuna kutsa kai, kuna yin abin da ga dama kamar yadda suka yi. Sai ce ula'ika, masu wannan siffa da aka ambata, habitat a'maluhum, ayyukan sun lalace fi dunya wal akhirah, anan duniya da kuma gobe kiyama. Wa ula'ika humul khasirun, kuma waɗannan su ne masu hasara duniya da lahira. Allah ya tsare mu. Alam ya'tihim.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allahu tabaraka wa ta'ala ce alam ya'tihim naba'ul ladhina min qablihim, shin labarin wanda suka zo gabanin su bai zo musu ba ne? Qaumi nuhin, labarin annabi mutanen annabi Nuhu bai zo musu ba ne? Ba su ga yadda Allah ya halaka mutanen annabi Nuhu ba? Shekara 950 annabi Nuhu na masu wa'azi ba su ji ba. An masu jinkirin duk irin jinkirin da ake da ba su ji ba, Allah ya halaka su tufana. Wa adin, haka nan kuma adawa su ma mun halaka su da iska. Wa Thamud, haka nan thamuda mun halaka su da tsawa. Wa qaumi Ibrahim, da mutanen Annabi Ibrahim suna maruzo da sauransu, duk mun halaka su. Wa ashabi Madayan, da kuma mutanen Madyana, su ne mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, sarakunan tauye mudu. Su kuma aikinsu kawai ya zai a tara dukiya ta kowace hanya. Su ne shugabanni na 'yan sakai na tauye mudu, don su cuta a wajensu ma ya zama kamar da ɗaya duniya is the order of the day, ba yadda za a sai an cuce ka. Shine wa qaumi wa ashabi Madin wal mu'tafikat, labarin mutanen annabi Lot wanda aka kifar da ƙasar su upside down, shi ma bai zo muku ba ne? Duk wannan labaro sun zo mana. Allah ya ce to ku saurara ku ji, atatuhum rusuluhum bil bayyinat, duk waɗannan al'umman da muka ambata, mutanen annabi Nuh da Ada da Thamuda da mutanen Annabi Ibrahim da mutanen annabi Shu'aib da mutanen annabi Lot, atatuhum rusuluhum bil bayyinat, dukkan su manzannin su sun zo musu da ayoyi bayyananu da sunan da suke nuna mu muka aiko su.
Amma me suka yi? Sai suka ƙi. Sai fa ahlakanahum, sai muka halaka su. Shine ansar ta. Sai ce fa ma kana Allahu liyadhlimahum, Allah bai kasance mai zaluntar su ba. Halaka su da yi, Allah ba zaluntar su yi ba, walakin kanu anfusahum yadhlimuna. Sai dai kawunan su kasance suna zalunta. Su suka zalunci kawunan su da kafircin da suka yi, suka jawo kansu wannan bala'i na halaka. Amma wa ma kana rabbuka, watan Ubangijinka bai kasance mai zalunta su da komai ba. Sai ce wal mu'minuna wal mu'minatu.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Bayan an ce almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd, munafikai maza da munafikai mata sashen su daga sashe ne. Nan kuma sai aka kama siffofin masu imani. Allah ce wal mu'minuna, da masu imani mazaje, wal mu'minatu, da masu imani daga cikin mata, ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su masoyan sashe ne, sashen su majibintan sashe ne, bi ma'ana suna taimakawa juna wajen aikata aikin alkhairi. An gane? Ba kamar munafukai ba. Su tasu siffar ya amuruna bil ma'ruf, suna umarni da kyawawan ayyuka su masu imani, wa yanhauna anil munkari, kuma suna hani daga munanan ayyuka. Duk inda ka samu masu imani wannan shine siffar su. Sannan siffa ta gaba, wa yuqimuna salata, suna kuma tsaye da sallah. Su kuma munafukai aka ce wala yatuna salata illa hum kusala, ba sa zuwa sallah sai a cikin kasala. Amma su mu'minai wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Ashe a nan ya nuna akwai bambanci tsakanin yin sallah da tsaye da sallah. Yin sallah daban, tsaye da sallah daban. Tsaye da sallah shine kai koyi da manzon Allah alaihi salatu wasallam wajen sallar ka. Ka tabbatar kayi alwala mai kyau, ka fuskanci alƙibla, kayi kabbara harama, kayi abin da ake na du'aul istifta, kayi karatu mai kyau, kayi ruku'u mai kyau, kayi tasbihi, ka ɗago, sai ka tabbatar ka miƙe. Wannan ita ce sallar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Amma sallar ƙoton kurciya, Allahu akbar, sami Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, ka je ka isko kawai sallah cikin tarawih an ce an gama ta cikin minti 10, har isha'i minti 15, saboda express. To nan ai ba sallah bace. Ya Allahu akbar, mudhammatan, Allahu akbar, sami Allah, wai mudhammatan ma aya ce, it's incomplete. Saboda haka irin waɗannan sallar ba a kiranta sallah. Amma iqamatu sala shine kai sallah yadda manzo Allah ya umarni, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ina sallah. Duk mutumin da ya ce zai yi sallah saɓanin ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to sallarsa ba a karɓa ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk wanda yake so Allah ya karɓi aikin sa ya koyi da manzo Allah alaihi salatu wassalam. Shi yasa ya ce wa yuqimuna salata, su masu imani suna yin sallah, kenan suna yin sallah yadda aka umarni a yi ta. Wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka. Kaga munafikai an ce wa yaqbiduna aydiyahum, marwata ne, ba sa zakka, ba sadaka, ba kyauta. Su kuma waɗannan wa yu'tuna zakata, kuma suna ba da zakka. Wa yuti'una Allah wa rasulahu, kuma suna da'a ga Allah da manzonsa. Wannan ita ce siffa ta ba su imani. Siffofi guda nawa? Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Duk wanda ya samu wannan siffofi guda biyar, to wannan mai imani. Ita ce sifatul iman da Allah ya ambata a cikin wannan aya da aka ambaci sifofin masu imani. Inna Allah azizun ulaika sayarhamuhumullah, waɗannan su ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu rahama. Amma kaga aka yi ambata waɗancan sai aka ce ulaika me ya ce watan nara jahannam, Allah ya musu tanajin wutar jahannam. Ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗannan kuma sai aka ce ulaika sayarhamuhumullah, waɗannan su ne wanda Allah zai musu rahama watan gobe kiyama.
Inna Allah azizun, haƙiƙa Allah mabuwayi ne a cikin dukkan al'amuransa, hakimun ko mai hikima. Wa'adallahu almu'minina wal mu'minat.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
Mun ji alƙawarin Allah akan munafukai su da kafirai. Wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannam khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahumullahu wa lahum adhabun muqim. To amma masu imani fa sai Allah ce wa'adallahu almu'minina wal mu'minati, Allah ya yi alƙawari ga masu imani maza da masu imani mata jannati, cewa zai shigar da su aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma za su dawwama a cikin wannan aljanna su ma babu fita. Bayan haka kuma la yabghuna anha hiwala, ba sa ma neman musanya, ba sa neman canji, ba su cewa kai wannan fentin ya tsufa a sake wani, a'a wuri kaza toilet ɗin mu a new model, a'a. Amma ko gida ka saya a yau, musamman ka saye shi wajen developers, dole sai ka yi ta gyare-gyare, ko ba haka ba? Kai ma in ka gina gidan after a year sai ka nemi abin da za ka canza. To amma gidan aljanna ba abin da za ka canza, kullun canjin daga wajen Allah yake, da kun fa yakun. Ba abin da za gani ya ɓata maka rai a ciki, ba abin da za gani a ciki. To ina ma toilet yake ballanta ka ce flushing, ba wani flushing. Ina fata an fahimta, flushing an gama. Da aka a gama flushing a nan duniya ta hanyar flushing ɗin zunubai da ta hanyar aikin alkhairi. Allah ta'ala ka ba mu aljanna. Tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, za su dawama a cikinta, wa masakin tayyibatan, sannan da gidaje masu daɗin zama inji Allah, gidaje kyawawa Allah ka ba mu, fi jannati adnin, a cikin aljanna ta dawwama ta zama, wa ridwanu min Allah akbar, kuma samun yarda daga wajen Allah shi yafi girma bisa ga aljanna, shi yafi girman sakamako. Samun yardan Allah ya fi shiga aljannar daɗi. A waye gari Allah ya ce yana gayyatar mu zuwa filin, watan zuwa fadarsa. Ka je fadar Allah, bayan an daɗe aljanna. Ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi sace ‘yan aljanna sun daɗe a cikin aljanna ba su ga Allah ba. Muna ta share beta amma ba mu ga mai gidan ba. Sai Allah ta'ala ce idza kana yawmul juma'a, idan irin yinin juma'a ya zagayo, fi hinin yabrzu ilaihi, watan yabrzu ilaihi, watan ahlul juma'ati ila juma'atihim, a cikin irin lokacin da mutane ke fita zuwa sallar juma'a da hantsi, na da munadin, sai a sa mai sanarwa ya kira, ya ce ya ahlal janna, ya ku mutanen aljanna, inna rabbakum tabaraka wa ta'ala yastazirukum, lalle Ubangijinku tabaraka wa ta'ala yana gayyata ku ziyara, hayya ila ziyara, ku zo ku kawo mai ziyara. Kafin a je wajen an riga an shirya wurin zama, kowa da kujerarsa da kuma sunansa a manne a kujerar, ba kuma wanda zai tare ma wani gwargwadon darajarka. A can ɗin ma akwai VIPs, Allah ka sa muna ciki. A can ɗin ma akwai VIPs. Don haka VIPs ya faru daga annabawa, ya ce wal anbiya ala manabiran min nur wa manabirin min zabardaj wa manabirin min zahabi wa manabirin min fidda. Akwai wanda suke kujerarsu ta haske ce, da haske aka yi ta. Akwai wanda suke an halitta ta da zinare, gold ɗin nan da kuke bangles ɗina, to shi za mu zauna a kansa. Wasu tasu da azurfa, waɗansu da zabar daje, wasu da yaƙutu, gwargwadon darajarka kowa. Kuma wani abun ban mamaki shine a lokacin ba wanda zai hasadar wani. Ba ka cewa wani na kan kujerar zinari ne ta wata azurfa ce, ba ruwanka da shi. Kai ɗin kai abun da aka baka ya isan maka. Kowa yana zuwa, mala'iku sai su yi directing nasa zuwa ainihin kujerarsa. An je an zauna, ana ta tunato an ce mun kawo ziyara, ina oga yake ne? Shikenan ana nan sai a ga mala'iku kawai sun zo suna fareti. Mala'iku sun zo suna fareti. Ba haka ake ba. Duk wannan abin da Yahuda ke, wallahi tallahi sun ɗauko daga hadisai ne. Duk abin da ana yi a wajen a stadium ɗin nan, haka tsarin yake, ba wanda zai tare ma wani. Ko stadium wani ce ka tare man, babu. An tsara abun yadda kowa zai ga 'yan ƙwallo, ko ba haka ba?
To mu ma an tsara yadda kowa zai ga Allah, ba wanda zai ce ka tare man ɗaga man. Dan annabi yake cewa atarawna al-qamar lailatat tamam, ko kuna ganin wata a daren 14 ga wata? Suka ce eh. Hal tadaguna fi ru'yati, kuna ture-ture wajen kallon wata? Suka ce a'a. Yace wa kadhalika tarawna rabbakum yawmal qiyamah, haka za ga ubangijin ku ranar kiyama, kama tarawna al-qamar yau lailatat tamam, kamar da kuka ganin wata a lokacin da ya zama complete cycle, ba wanda zai tare maka ce ya tare maka. To haka aka ji aka zauna ana nan kawai sai Allah ya umarni a kawo ayin al'arshinsa, sai mala'iku su ɗauko, ga hijabi tsakani ba ma ganin Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ahlal janna saloni, ya kun aljanna ku roki abin da kuke so. Me ya rage? Suka ce ya rab maza nas'aluka wa qad askantana aljanna, me ya rage mu roƙe ka bayan ka shigar da mu aljanna? Duk abin da muke buƙata a cikin aljanna mun same shi, ba abin da ya rage ya Ubangiji. Ce ya ahlal janna saloni, ya ku yan aljanna ku dai roƙe ni mana. Ce me za mu roƙe ka ya Ubangiji, ka shigar da mu aljanna? To a na ukun sai ai muna ilhami, sai mu yi tunani, ah, ai ya kamata mu ga Ubangiji. Sai ce ya rab wajhaka, ya Ubangiji na muna fuskanka, arina nanzur ilaik, ba mu izini mu ganka ya Ubangiji. Manzo Allah ce fa yakshifu Allah Tabaraka wa ta'ala tilka alhujub, sai Allah ya sa a cire wannan labule, a cire wannan abin nan bariya da ke tsakanin mu da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce laula annahu qad kataba alaihim alla yaqtarifu laqtarifu biwa gashu min nur. Ba don Allah ya yi alƙawari ba za mu iya ƙonewa ba, da hasken Allah da ya bayyana sai ya ƙona mu. Hasken Allah kawai. To ganin Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi shiga aljannar daɗi. Shi yasa Allah ce lallazina ahsanul husna wa ziyada, wanda suka kyautata aiki suna da kyakkyawan sakamako, ita ce aljanna. Wa ziyadatu hiya an-nazar ila wajhi Allahil karim, ƙarin kuma shine kallon fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. To ka gaya man daɗin da ya kai wannan. To finally idan Allah ya gama sai ce a tashi a koma. Ce ya Ubangiji a banmu nan kawai mu zauna fada aljanna ta yi zamanta. Ganinka kawai da muke ya sa mun fi jin daɗi bisa ga aljanna. Sai Allah ta'ala ya ce ya koyan aljanna, ba zan ba ku wani abun da ya fi shiga aljannar daɗi? Suka ce menene? Ce yarda ta ta tabbata gare ku, ba zan sake fushi da ku ba duk abin da za ku yi. To wannan shine wa ridwanu minallahi akbar. Samun yarda Allah shi yafi girman ni'ima in ji Allah. Ridwanu min Allah, Allah ce ya yarda da kai, ba zai sake fushi da kai ba, ka je ku aikata duk abin da ga dama, ba za a sake ce maku dan me ba, ba za a ce kun saba ba. Allah ya ce wannan shine mafi girman sakamako da za mu samu a cikin aljanna, ya fi shiga aljannar daɗi. Shine yake cewa wa ridwanu min Allah akbar, lalle samun yardan Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi girman sakamako da za mu samu. Zalika huwa al-fawzul azim, wannan shine rabo mai girma inji Allah. Sai ya ce mai
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Ya ayyuhan nabiyyu, haka wannan annabi mai daraja, Allah ta'ala ya ce masa ya jahidal kuffara, ka yaƙi kafirai, wal munafiqina, kuma ka yaƙi munafikai, waghluz alaihim, kuma ka tsananta a kansu. Su kafirai ana yaƙar su takobi ne da bindigogi da sauran abubuwa na yaƙi a yanzu. Amma su munafikai tunda sun yi kalmar shahada, yaƙar sai dai da baki, a bayyanar da sirrinsu, a nuna masu halin da suke yi na ainihin da suke ɓoyewa na munafici. Wannan shine yaƙar su. Shi yasa ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya saukar da aya ya ce la illam yantahi al-munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Idan munafikai ba su daina abin da suke na munafici da kulle-kulle ba da suke yi da gulmanku da suke yi da rusa addini da suke ta hanyar munaficinsu, Walladhina fi qulubihim marad, waɗannan da ke da cuta a cikin zukatansu. Yace in baka ba su daina ba, lanughriyannaka bihim, to za mu nuna maka su. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, sannan ba za su sake zama da kai ba sai ɗan lokaci kankani, musa a yaƙe su. Mal'uni na zama tsinannu, abun tsinewa. Aina ma thuqifu uqilu wa qutilu taqtila, ya zama duk inda suka shiga suka boya a kama su a kashe su kashewa. To amma duk da haka sai da ta kai manzon Allah alaihi salatu wassalam, Jibril ya zo da sallar asuba ya nuna masa munafukai sun kai 70, ga su a cikin masallaci, 70 of them, mutum 70. Wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane ma munafiki ne. Ta amma da manzo Allah ya ga dama zai bayyana su. Har yanzu dai kawaici irin nasa, sai manzo Allah ya ki faɗa. Ta amma ya kira sahibu sirrin nabi sallallahu alaihi wasallam, shine Huzaifatun Yamani. Huzaifa dan Yamani shine ake cewa ma'abocin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda annabi ke ba sirri kamar sa. Sai kira shi ce, Huzaifa, Jibril ya zo ya gaya min sunayen munafukai, mu kai kaɗai zan gaya maka su, kar ka gaya wa kowa. Da wane da wane da wane da wane da wane, ya kwashi sunan kuma ya gaya masa. Kuma haka Huzaifa ya aje su a sirrinsa har ya mutu, bai gaya wa kowa ba. Umar yayi ya ce ina Umar. Sai yasa Sayyidina Umar idan aka zo aka ce an yi rasuwa, sai ya ce ku je ku duba gani Huzaifa na nan, in baya nan to munafiki ne, ba zan je ba. Dan shi aka ya sunayen munafikai. Kullum kuma sai ya kira shi ya ce, Huzaifa, an shuduka billahi ma zakarin nabi sallallahu alaihi wasallam min almunafiqin, ina hada ka da Allah, anya annabi ambace cikin munafikai ba? Yace baka ciki ya Umar. Su kaga munafici bala'i ne. Shine ce jahidul kuffara wal munafiqina waghul alaihim, ka yaƙi kafirai da kuma munafikai, muka tsananta yaƙar su, wa ma'awahum jahannam. Su kashi biyun nan da kafirai da munafikai dukkan su makomarsu jahannam. Wa bi'sal masir, kuma tir da ita jahannam ta zama ita ce makomarsu. Sai ya ce me?
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Kaga dai wannan magana da munafikai suka yi a yaƙin Tabuka nan ta ɓata wa Allah rai. A can ya faɗa, yanzu ma za a sake maimaitawa. Sai ya ce wala in sa'altum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. In ka tambaye su maganan nan da suka yi na cewa a'a wai raƙumi ya ɓata, inda kai manzo Allah ne da ka faɗa, inda da gaske ne sai an koma Madina ka je kana masu kuri ka ce kai manzo Allah ne, ga raƙumi ya ɓata ka kasa faɗin inda yake. Sai in ka tambaye za su ai wasa suke, hira suke yi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya halifuna billahi ma qalu. Idan an kawo su wajen ka tambaye su za su rantse ma da Allah ba su faɗa ba. Walaqad qalu kalimatal kufri, kuma hakika wallahi sun faɗi magana ta kafirci. Faɗan cewa da kai ɗin ne, watan da kai manzon Allah ne, da ka ga ka faɗin da raƙumin yake, da an koma Madina kai masu kuri kai manzon Allah ne, to gashi raƙumi ya wannan ai kafirci ne. Sun faɗi kalma ta kafirci. Kuma zancen da suka ce la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz min hal adhal, in ka kira su su ba su faɗa ba. Kaga sun ce ma manzon Allah da sahabbai kaskanta. To akwai kafircin da ya kai wannan? Shine ce wala qad qalu kalimatal kufri, hakika sun faɗi magana ta kafirci, cewa manzon Allah kaskantacce, cewa sahabbai kaskantattu, wa kafaru ba'da islamihim, kuma sun riga sun kafirta bayan musuluntarsu, bayan musuluncin su. Wa hammu bima lam yanalu, sun yi niyya, sun himmatu na abun da ba su samu ikonsa ba. Sun so a ce addinin musulunci ya rushe tun a farkon lokaci, suka yi ta ƙulla musulunci makirci. Sun ƙulla a yaƙin Badar, Allah ya fi ƙarfinsu. Sun ji a yaƙin Uhud, sun ji a Khandak, ba su tsaya nan ba. Kuna ganin sharrin suka ƙulla wa Nana Aisha.
Aka zo aka ce ta yi zina don a rusa da'awa ta musulunci. Yanzu manzon Allah da ke cewa zina haramun ce, kaza haramun ne, kuma a ce matarsa ta aikata. Da Allah ga yamma rusa addinin da ya kai wannan. To shine wa hammu bi ma lam yanalu. Tun can farko sun himmatu na abun da ba su cimma nasararsa ba. Sun yi su rusa addinin, amma Allah bai ba su nasara ba. Wa ma naqamu illa an aghnahum Allah min fadli. Ba abun da suke gurinsa, watan ko suke hasadarsa ga ainihin sahabbai, illa an aghnahum Allah min fadli, face aghnahum Allah, face dan Allah ya wadata su, wa rasuluhu, da manzonsa, min fadli, daga falalar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya baiwa sahabbai su wadata, suna ainihin kyashin sa, suna jin haushin haka. Sai Allah ce fanya tubu, idan suka tuba daga munafucin suka dawo ma addini na gaskiya, yaku khairan lahum, to zai kasance mafi alkhairi gare su. Inda za su tuba sai zama alkhairi gare su. Amma wa in yatawallaw, idan suka juya baya bayan ainihin imanin, bayan wannan munafucin, bayan wannan wa'azin da aka yi musu ya su tuba suka ƙi, yu'adhibuhum Allah, Allah zai azabtar da su azaban alima, azaba mai raɗaɗi, fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, da kuma lahira. Babu azabar raɗaɗi ta kai ta zuciya. Ko ka san ƙara ciwo physical da ciwon zuciya? Yanzu mutumin za ka same shi yana da komai da Allah ya hore masa, amma depression hana shi kwanciyar hankali. Yana ramewa, ya shiga damuwa, ya shiga motan ba daɗi, ga gidan shiga cikin AC yana zufa. Akwai azabar da ta kai wannan? To shine fi duniya. A duniya an hana su kwanciyar hankali, don kullun cikin tunanin cewa za a zo a yi mai, za a saukar da aya ta bayyanar da su, kullun cikin tashin hankali su. Shine yu'adhibuhum Allahu azaban aliman fid dunya, Allah zai masu azaba mai tun a duniya, azaba da za ta azabtar da su a zuciya. In Allah na son azabtar da kai, sai hana ka kwanciyar hankali. Kun ga baccin nan wallahi ni'ima ce, kwanciyar hankali ni'ima ne, ka samu natsuwa da aminci ni'ima ne. Amma kullum a ce kana cikin tashin hankali da baƙin ciki da damuwa, babu azaban da ta kai ta. Ƙara a ɗora ma ciwon kai, ka ɗan sha paracetamol ya ɗan rage. Ƙara a ɗora ma wani abu na ciwo, ka je a ma allura. Amma ciwon zuciya na depression, ko likita bai da maganin sa, sai dai ba ƙwayoyi kai ta bacci. Don saboda shi mamallakin zuciyar shi ke ba da mai, shi ke ba da farin ciki, shi ke ba da baƙin ciki. Annahu huwa adhaka wa abka, shi yake sa dariya, shi yake sa kuka. In kuma ya ga dama ya saka cikin baƙin ciki, ka je likitocin duniya duk ba za su iya saka farin ciki ba. Highest abin da likita zai baka, ya baka maganin depression kai ta bacci. In ka tashi kuma a ɗora inda aka fara. To ina magani yake? Shine azabar duniya. Wal akhirah, kuma gobe kiyama su tarar da wata azabar ta daban. Wa ma lahum fil ardi min waliyyin, kuma ba su da wani majibinci a wannan ƙasa da zai jibince su ya taimake su, wala nasirin, ko wani mataimaki. Ba su da wanda isa ya taimake su bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda lokaci a nan za mu tsaya insha Allah, gobe za mu tashi aya ta 75. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskuren sa Allah ta'ala ka gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu hamidun qaribun mujibud da'awat. Wa akhir da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Ga tambayoyi kamar haka. Wannan ta ce Allah ya ƙara lafiya malam, amin. Ta ce hannun mace da kafirta tafin ne da ƙafarta tafin ne kawai al'aura gaba ɗayanta? Ita mace kulluha auratun, haka manzo Allah ya ce, illal wajhu wal kaffain. Mace duk jikinta, sashen jikinta kaf ɗinsa al'aura ne in ban da fuska da me da tafuka. Fuska da tafuka. Shi ma malamai suka, Ibn Abbas ya ce fuskan ma in ta zama fitinanniyar fuska to a rufe ta, a sa mata niqabi. Ina magana akan me? Akan tsananin kyau. Kaga a aikin haji haramun ne mace ta sa niqabi, amma in tana da kyau da zai cutar da al'umma, aka ce in ta je wajen mazaje ta saki niqabin, in ta wuce ta buɗe. Saboda me? Shi ma zai iya jefa kai a cikin fitina. Amma me yasa aka ce dukkan ta al'aura ne? Wannan sauran sassan jiki ta iya yiwa agreed upon cewa in ta bayyanar da su za su ja hankali. Amma da yawa mata suna fita Tafukan kafafuwansu a waje. Ko ba haka ba? Ita na ganin cewa ba komai ba ne, amma na rantse maku da Allah, ba inda ake karanta mace bisa ga kafafuwanta. Allah, akwai littafi musamman Shu'ara. In ka karanta wannan littafi, in mace ta wuce, kafanta kawai gani kana iya bayyana duk sirrin da ke jikinta. Na rantse muku da Allah. Shi yasa rufe shi yafi kyau. Wani sa masa lalle, wani wane ne, duk bata taso ba. Sa socks ki rufe kayanki, ki rufa kanki asiri. In aka samu maza da suka san wannan karatun, suka karanta wannan littafin, kina wuce sirrin ki duk yana hannunsu. Sun san komai tare da ke. So kin ga ashe da gaskiyar musulunci, illal wajhu wal kaffain, abunda kawai ba al'aura ba a jikinta shine fuskanta da tafukanta, amma sauran jikinta kaf ɗinsa al'aura ne. Idan tana tsakanin da mata 'yan uwanta musulmi, wannan babu laifi ta bayyana da sashe na jikinta. Ina fata an fahimta. Ko kuma da suke muharramanta. To muharraman ma yanzu abun yayi nisa ai. Yanzu zamani ya lalace, har wanda suke muharramanka yanzu sun al'amari ya lalace. Tunda yanzu incidents da ake samu na a ce wa da ƙanwarsa, ko ba haka ba, ya da ƙaninta, duk ba ana samu ba, uwa ma da ɗanta. To kaga ai zancen muharram ma ai ba ta so. Kuna gani wanda wata ta turo a social media, wai a ba da shawara, wai ɗanta, ɗanta fa a bata. Allah ya shirya da mu, Allah ya tsare mana imanin mu. So yana da kyau duk wanda kake tunanin cewa zai iya tunanin banza a kanka, to ka rufe, ka kare kanka daga gare shi, ko da kuwa na kusa da kai ne, ko da kuwa na kusa da kai ne. Wasu ƙanin miji, wasu yayan miji, duk ba taso ba, duk haramun ne su ga jikinki. Su kawunnai da sauransu, dukkansu akwai kawunnai munafukai. Kawunki ne amma yana sha'awar ki, to me amfaninsa? Ƙanin mahaifi ko ƙanin mahaifinki, duk za a iya samun incidents wanda za su iya zama hatsari a tare da ki. So mafi kyau shine mace in dai ba mijinta ba, shi yasa a doka ta shari'ar musulunci mace gida nata ne, gida nata ne. Duk wanda zai shigo sai da izininta. Kuma izinin shine ta je ta shirya, ta kammala kanta kafin ta buɗe. Ta tabbatar yanzu ta rufe jikinta, ba ta shiga fitina ba, sai ta buɗe maka shigo. Amma kawai ka ga yadda ƙarti suke shiga da fita, wannan direba ne, wannan mai gadi ne, wannan mai wanki da guga ne, wannan mai dafa abinci ne. Wani kukun sai haɗa da matar da uwar da mijin, duk ya masu dukan tsiya ba, wallahi ya taka su ba su iya tashi. Amma sai a bar shi ƙato daga shi sai ita, in ma ya ce zai rafe nata, tana da ƙarfi ne. Waɗansu ma kuma arna ne, kuma sai a dinga shiga yadda ake so. Ita ma kuma tana ganin ba komai ba ne, ai direban ta ne, ai kaza ne. Sai ta yi shiga ta ci kwalliya, jikinta duk a waje, kuma ta zo ta zauna. Direba ya shigo, ta shigo kawo. Munafikin zai zo ya aje makullin mota, amma yana kallon wani makullin can daban. So yana da kyau duk waɗannan abubuwan mu kiyaye. Shari'ar musulunci tana da abubuwan hikima a ciki, amma in muka zubar da hikimar to mun shiga uku. Eh, ɗa ya buɗe baki, duk ɗan da za ka je ya buɗe ya ce uwarsa, "Kai mama, wallahi mami kina da Coca-Cola shape." Kai ka san cewa wannan lalatacce ne. Eh, to irin wannan za ta dinga sa kaya ta bari ya gani? Tunda wata rana ai waye sani za ta zai iya rafin nata ai. Duk wanda zai iya buɗe baki ya gaya uwarsa wannan, to akwai abin da yake tunani daban. So yana da kyau duk wanda kaga cewa zai zama fitina gare ka, ka kare kanka daga gare shi. Ka kare kanka kuma kai shi ka taimake shi. Idan mace ta sa hijabi, ba ta taimaki kanta kaɗai ba, ta taimaki al'umma. Kin taimaki mazajen da ke waje, domin wannan abun da kika kare jikin kinsa ba su gani ba, ba za shi ga wani tunani na banza ba. Ke ma kanki kuma kin tsira da mutuncinki. Allah ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan sa hijabi shine mafi hanya mafi dacewa da za a gane su, ba za a cutar da su. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Menene abin da mutum zai yi na ibada ko neman tuba idan har ka aikata wani abu na saɓon Allah, ya goge cikin littafinka ta ƙaƙa ta wata a karanta a gabansa saboda ka tuba? Kar ka karanta shi, kar ka tuba. Ita tuba Akwai ta baki, akwai ta zuciya, akwai ta aiki. Amma dukkan suna tafiya da zuciya ne. Ita zuciya ita ke ƙudurtawa ta yi nadama. Nadama shine sharaɗi na farko, annadam ala ma fat. Mutum ya ji cewa don me ya aikata, ya dinga jin zafin abu duk sanda ya tuna ransa ya ɓaci. Ɗaya kenan. Sannan ya ƙulla niyya a zuciyarsa ba zai sake aikata wannan zunubin ba. Ina fata an fahimta. Sannan in har yana cikin saɓon Allah, wa an yatruka al-ma'asiyata fi sa'ati in kana mutalabbisan biha, idan yana ciki kar ya ce bari ya ƙarasa sannan ya tuba, nan take ya bari. Wannan shine sharuɗan tuba. In kuma akwai haƙƙin wani a cikin haƙƙoƙin da kake magana, to shi kuma sai ka nemi ya yafe maka. Ta ɓangaren Allah sharuɗa uku, ta ɓangaren ɗan adam kuma ka haɗa da neman sa gafara. Sannan kuma akwai rak'atai tauba. Manzo Allah ya ba da sallah da ake kira salatu tauba. Sallah ta tuba ce idan mutum idza adna innal mu'minal abda idza aznaba dhanban, idan mumini ko bawa ya aikata zunubi, fa asbaga wudu, ya je alwala, wa salla rak'atayn muqbilan bi qalbihi ila Allah, yayi sallah raka'a biyu yana mai mai da zuciyarsa zuwa ga Allah, ya roki Allah, sai Allah ya gafarta masa abin da ya aikata. To amma zancen sharewa a cikin littafi, matuƙar an gafarta maki wannan, ko a share ko kar a share ba zai cutar da ke ba. Domin ko an je kiyama, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ganinsa ba zai cutar da ke ba. Amma ke sani, manzo Allah alaihi salatu wasallam ya bayyana cewa akan ba da jinkiri kafin a rubuta. So the easiest way da za ka tsira shine kana gama saɓon ka yi saurayi ka tuba. Domin manzo Allah alaihi salatu yake cewa wanda yake rota zunubi daga cikin mala'iku guda biyu, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Waɗannan masu rubuta zunubi da lada, shi wanda yake da rubuta zunubi yana ƙarƙashin wanda yake rubuta lada. Da kayan niyyar aikata lada zai rubuta shi wannan, in ka gama kuma ya ninninka gwargwadon abu da Allah ya ga dama a baka. Shi kuma wannan idan kai niyyar aikata zunubi ba zai rubuta ba, in kai ƙarfin hali ka aikata sai ya nemi zin wannan, ya ce in rubuta, ce a intazir Allahu ya tub, intazir Allahu ya tub, intazir Allahu ya tub, ka jira ko da zai tuba. In ka tuba kafin a rubuta shikenan ka sha. Amma in baka tuba ka tsaya delay, sai ce uktubha sayyi'atan wahidatan la'alla Allah yarhamu, rubuta mai zunubi ɗaya, watakila Allah ya gafarta masa. Wannan mala'iku kenan. So the easiest way shine kana gama zunubi ka yi sauri ka tuba kafin a rubuta, tunda ana jiran ka. Allah ya samu dace. Yace Allahumma, aka ce a sanar gobe akwai zuwa Jahi, ziyara zuwa a ƙauyen Jahi ƙarfe 9 insha Allahu rabbul alamin. Tace Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, is it okay or there is further version of salatin nabi sallallahu alaihi wasallam? Mafi yawan salatin da aka ruwaito babu sayyidina a ciki. Dukkan salatin da kika sani ba a ruwaito da sayyidina ba, musamman salatin da za a yi shi a cikin sallah, ko ɗaya babu mai sayyidina a ciki. So ƙara sayyidina ɗin, malamai suna ganin, Albaniya ganin bid'a ne. Ka yi shi yadda annabi ya karanta da shi. Shi manzo Allah shi ya gaya mana ai, ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin, saboda baya son ya ɗora wa kansa girman kai. Don haka bai ce Allah sayyidina Muhammadin ba. Ina fata an fahimta. To sai suke ganin cewa to ai ba laifi ba ne don na ce masa sayyidina, eh shugabanmu ne. To amma in za ka yi ibada, in dai ibada ce, to ka tsaya abin da shi ya karantar da kai, ka tsaya bakin nan. Ina fata an fahimta. Duk riwaya da ke da sayyidina tana da rauni. Duk riwaya da ka sani wadda aka ce akwai sayyidina a ciki, to akwai rauni a tare da ita. To amma in outside sallah ne, in ka ce sayyidina ɗin, tunda akwai riwayar duk da rauninta, za a iya cewa ka samu lada tunda ibada ce ta nafila. Amma tsayawa ga wanda manzon Allah alaihi salatu wasallam ya karantar da kai shi yafi dacewa. Allah ya sa mu dace. Ta ce akwai wani maganin ciwon ƙafa da wata tsohuwa take yi, amma tana zubawa a cikin giya, wato A kaɗa ne in an bani ƙwallon da yake tsakiya sai a yanka avocado ko avocado. To avocado kika rubuta kamar wani aboki. Sai a yanke tsakiya, a yanka shi ƙananu, a zuba cikin alcohol, a dinga shafawa da auduga. To malam, ni dai na zuba a cikin ruwa don in gwada maimakon giya. To idan ya kasance ba sha za a yi ba, alcohol daban, sannan alhamr daban. Shi alcohol zai iya kasancewa ɗan kaɗan. Kusan yanzu duk abincin da muke ci, su gero da dawa da masara, ba abin da babu alcohol a ciki. Duk turaren da muke shafa, da wahala ka samu da babu alcohol a ciki. To amma tun da baya bugarwa, kuma ba sha ake yi ba, kuma baka sha don ka bugu ba, to wannan ba a kiransa giya. Amma ya ce alhamr ma khamar al, in an ce giya shine abin da yake canza hankalin ɗan adam, wanda yake sa maye shine giya. Amma in aka ce wannan abu an yi asalinsa giyar ce aka yi, annabi ce to da ɗan kaɗin ɗinsa da ban mai yawansa duk ɗaya ne. Amma duk abun da ba giya ba ne, kawai yana da sinadari ne na alcohol, yin amfani da shi bai zama laifi ba, musamman abin da ake shafawa. Tunda shafawa za a yi, ba na fahimtar cewa yin haka zai zama haramun. Sai dai idan in an shafa ɗin, in kika shaƙa zai sake maye, to kuma nan al'amari ya lalace. Amma in ba zai sa maye ba, kusan duk abubuwan da muke shafa, hatta mayukan da ake shafa, akwai masu alcohol a ciki. Allah ta'ala ya tsare mu. Ina ji ana cewa Isa Almasihu. To malam, menene ma'anar almasih? Ya an ce almasih shine wanda zai game duniya. An gane? Wata masaha ay yamsahu, zai zagaye duniya gaba ɗayanta. Shine almasihul khair, wanda zai zagaye duniya da alkhairi. Shi yasa ake cewa Dajjal shi ma Almasihu, almasihul Dajjal, shi kuma masihu shar, zai zagaye duniya da sharri. Shi kuma almasihul khair zai zagaye duniya da alkhairi. Shine ma'anar almasih. Yawan Allah ya ƙara mala yawan rai da wadata, amin. To amma dai kar a daɗe sosai, tinubuization ɗin nan dai ba lallaba mu tafi na wuri, tsawon nan da yawa kuma ai. Da Allah ka a sa ni addu'a, Allah ya bani ikon gyara gidana, yaro na kuma Allah ya ba su miji, yarana kuma Allah ya ba su miji nagari mai kuɗi da wadata da aiki mai kyau mai albarka. Eh, inda ni da su duk da ni dan da ni da su dukkan mu huta. To Allah ya ba su, Allah ya ba su mazaje nagari masu wadata, masu kuɗi, masu kyau. Ba aiki an ce in zaka roƙi Allah ka riƙa babban masaki ko? To babban masaki ta saka kenan. Amma in ba a samu duka ba, aka samu wanda suke ɗan dama dama, da Allah a karɓa. Kana tsaya kuma jiran wannan kuma a zo lokaci ya ƙure. Allah ya sa mu dace. Ta ce, what is the Islamic ruling on this matter? She got her from an orphanage at the age of 2. She grew up with them as a daughter. But when she grew up as a lady, the husband that she grew up seeing as a father got inherited in her. And after he got married to her, the mother, the first wife, couldn't stay and she left the marriage. Kun fahimci maganar? Sun ɗauko yarinya tana shekara 2, suka rene ta as an orphan, kenan suka yi abin nan nata, tabanninta. An gane? Da ta girma ta zama budurwa, kuma mijin ya ga ita yarinya tana ganin sa kamar uba, ko ita matar tana ganin kamar tunda shi ubanta ne, shi kuma ya ga abin da ke masa sai ya aure ta. Ita kuma matar ta bar gidan. To ta yi hasara ta bar gidan. Aure tsakaninsa da wannan akwai, tunda ba 'yarsa ba ce. Kamata ya yi tunda kika rene ta matsayin 'ya, yanzu kuma sai zama abokiyar zama. Ita kuma a ba shawar kar ta yi rashin kunya. Kawai ki dawo ki ci gaba da mulkinki. Amma kin bari a maki juyin mulki? Eh? To yana so abotai. Ba haramun ba ne a musulunci.
Inda kina neman halacci ko haramci, to ba haramun ba ne, tunda ba yarsa bace, kuma ba wani abu da ya haramta tsakaninsu. Amma Hausa suka ce akan bar halal don kunya, ko ba haka ba? Muna bana addu'ar kidnappers sun sace ‘yar uwata tun last week Friday har cikin gida. A samu addu'a da Allah, Allah ya fito da ita cikin aminci, don sun ce za su fara dukanta saboda ba a kawo masu kuɗi ba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mata imaninta da lafiyarta da mutuncinta. Allah kuma ya gaggauta fito mana da ita da sauran 'yan uwa da suke hannunsu. Allah ya ba mu ikon canza halayenmu domin mu fita cikin wannan masifa da muka samu kanmu a ciki. Idan masu shiryuwa ne, Allah ya shiryar da su, su masu aikatawa. Idan ba masu shirya ba ne, Allah ya tarwatsa su ya muna maganin su. Ta ce, malam, ina son a yi min addu'a Allah ya arzuta ni da gida, ya shirya mun ɗiyana. Ubangiji Allah ya arzuta ki da abin wurin zama yalwatacce, kuma ya shirya 'ya'yanki da sauran 'ya'yan musulmi. Allah ta'ala ya shirya zuriyar mu baki ɗaya. Wannan shine ƙarshen tambayoyi. Fadda yi mana addu'a.
على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به على مصائب الدنيا. متينا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما بقيتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.